Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sunana Nazir Jarmajo. Kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Gernot Rohr a ɓangaren sa ya bayyana cewa tabbas 'yan wasan da suke fafatawa a gasar Aji League ta ƙwararru mai daraja ta farko wato NPFL suna fama da rashin cikakken lafiya da kuma tagomashin taka wasa biyo bayan cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau United da kuma Kano Pillars da aka yi daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka. Kano Pillars ta fice daga wannan gasa ne biyo bayan rashin nasara da ta yi a wasanni da ta fafata, inda ta fice daga gasar cin kofin CAF Confederations Cup, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau United ɗin ko ita ma rashin nasara da ta yi hakan ya tabbatar da cewa ta fice daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka wato CAF Champions League kenan, duba da cewa dai ƙungiyoyin duka biyu ba su samu nasarar fafatawa ba. Amma sai dai Enyimba ɓangaren da ta yi nasarar shiga zagaye na gaba ita ma biyo bayan nasara da ta yi a Najeriya inda ta samu nasara, kuma hakan ya sa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Kenneth ya bayyana cewa tabbas 'yan wasan Najeriya suna fuskantar koma baya da kuma fuskantar ƙalubale na rashin isasshen wato wasa da kuma cikakken atisaye, duba da cewa wata 10 kenan ya zuwa yanzu tun lokacin da annobar cutar corona ta zo ba a fafata a gasar ajili ta ƙwararru mai daraja ta farkon, wanda hakan ya sa nuna babban ɓacin ransa biyo bayan tabbatar masa da cewa dole ne a cikin jadawalin 'yan wasa da zai dinga zaɓa su dinga taka Super Eagles wasa sai ya zaɓi kashi 25 daga cikin 'yan wasa da suke taka wasa a nan Najeriya. Gernot Rohr ɗin da ya bayyana rashin jin daɗin sa inda ya nuni da cewa 'yan wasan da suke fafatawa a nan gida Najeriya tabbas suna fuskantar kuma baya a ɓangaren taka wasa da suke yi. A nahiyar Turai ko ƙungiyoyi da dama sun fafata a wasannin League League yayin da ake shirin fafatawa a gasar cin kofin zakarun Turai, inda kocin United Ole Gunnar Solskjaer ya tabbatar da cewa Edinson Cavani da Anthony Martial duka ba za su samu halartar wasa da United za ta kara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ba, wanda ya zama dole wa United din a wannan wasa da ta dage kar a yi nasara a kanta, inda in ta canjas ko kuma ta yi nasara a wannan wasa zai tabbatar mata da gurbinta na fafatawa a zagaye na 16 na wannan gasa na cin kofin zakarun Turai. United din da halin yanzu maki 9 take da shi, yayin da Leipzig take da maki 9. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana da maki 9 a wannan rukuni. A rukunin ba kuwa tabbas akwai babban ƙalubale a kan Real Madrid, inda dole ne sai ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Mönchengladbach a filin wasanta, yayin da kuma dole ne Inter sai ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk in har Real Madrid din tana sare za ta samu nasarar zuwa zagaye na gaba. Sabanin haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dole ne za ta yi haƙuri ta koma fafatawa a gasa mai daraja ta biyu wato gasar cin kofin Europa League, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tabbas ba ta bukatan wannan al'amari duba da cewa an santa fafatawa ne a gasar cin kofin zakarun Turai. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Frank Lampard kocin ƙungiyar ya bayyana cewa zai ba da dama wato Kepa Arrizabalaga ya kara a wasa da ƙungiyar ta Chelsea za ta yi tsakaninta da Chris Noda a gasar cin kofin zakarun Turai din, duba da cewa Chelsea ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na gaba, inda ita ma City ta tsallake, yayin da akwai ƙungiyoyin su Borussia Dortmund da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich duk sun samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na 16 a wannan gasa. A kasuwar cefanen 'yan wasa kuwa United na shirin ba da sabon kontragi ne wa Bruno Fernandes, inda ake ganin dan wasan zai koma ɗaukan zunzurutun kuɗi da suka kai mafan 200,000 a ƙarshen kowane mako, wanda ana ganin tabbas dan wasan ya cancanci wannan kontragi duba da cewa ya zuwa yanzu bayan komawansa United din a watan Janairu ƙwallo 22 zira, inda ya taimaka aka zira ƙwallaye 14, wanda hakan ya zo ne a matsayin wani babban bayani wa shi Bruno Fernandes din, duba da cewa manyan ƙungiyoyi irin su Real Madrid da Barcelona duk suna nuna sha'awar ɗaukan wannan dan wasa. Ita ma dai a ɓangaren ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus an bayyana cewa tana shirin yin tayi ne wa Paul Pogba biyo bayan wato jami'insa da ya bayyana cewa yana ganin yanzu kan lokacin dan wasan ya karkare a United, inda yake fatan ficewa da ƙungiyar ta Manchester United a ƙarshen kakar wasa da muke ciki, duba da cewa kontraginsa zai karkare a wannan ƙungiya. Kuma a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen tattaunawa, sai saduwa ta gaba idan Allah kai mu. Ni ne naku da Zijiyar Maje nake cewa ku ci gaba da subscribing a wannan channel domin samun sahihan bayanai na ƙwallon kafa daga sassa daban-daban. Nagode.